Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka. Ka tsare mu da sharrin insu da jin duniya walli da yardarka. Kai ne ka halicci sama bakwai ta tsaya ba tsarnu ko dirka. Da ka shimfiɗa ƙasai ba aunu balle ya yi ma wata rarauka.
وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Tunda aka ce dan tofa abin da ya sawwaka, abin da nake so na tunatar da kaina da kuma 'yan uwa shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ni'ima guda biyu. Ɗaya ana ce da ita an-ni'matul mutlaqa. Ita wannan an-ni'matul mutlaqa ita ce ni'ima gama gari wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta magamiya da masoyi da muƙi diya masa. Wannan ni'ima ita ce ta samar da abu da bayan da bashi, da wanda Allah yake so da wanda ba so di ya yi wannan. Sannan bayan ya samar sai kuma ya yi ni'imatul imdad, ya ba da wata ni'imar wacce za ta tallafa rayuwar wannan abin ta ci gaba zuwa ajalinsa, irin su iska, su ruwa, su wuta, ƙasa, abinci da makamantansu. Wannan ita ma ni'ima ce mutlaka, kowa Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi. Ni'imar lafiya duk mutlaka ce. To sai kuma mutlaqun ni'ima. Ita kuma mutlaqun ni'ima ita ce wacce Ubangiji subhanahu wata'ala ya keɓance ta ne ga wanda yake so. To ita wannan ita ce ni'ima ta wahayi. Ubangiji ya saukar da littafi, ya aiko da annabi, ya tsara wa mutane ga yadda nake so ku rayu. To wannan idan annabin ya zo alaihi salatu wassalam da littafin, to ni'imar ita ce ni'imatul hidayati wal irshad, ni'imar da Allah zai shiryar da mutum ya sa zuciya ta karɓa. To daga cikin wannan shine Ubangiji subhanahu wataala yana ta yin haka, ya dinga aiko annabawa alaihi salatu wassalam da manzanni suna ta zuwa, amma fa share fage suke, ana rainan hankalin ɗan adam. To amma akwai annabi alaihi salatu wassalam shine na ƙarshe, kowanne ya zo share masa fage yake, shine annabin wanda darajarsa ta kai alaihi salatu wassalam kafin ya zo, kafin a aiko shi, in ka ba da gaskiya da shi imanin yayi kuma sai ka shiga aljanna. Shine annabin da alaihi salatu wassalam kafin ya zo dukkanin annabawa da manzanni alaihi salatu wassalamu Allah baya ba su manzanci sai sun ba da gaskiya da annabi alaihi kafin aiko shi. In ka karanta Qur'ani, wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Sai kowane annabi ya yadda cewa ba da gaskiya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma idan ya bayyana zai bi shi, ya taimake shi, ba da gaskiya da shi, ya taimaka masa. Sannan Ubangiji ce fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin.
Ku shaida, ni ma shaida ne tare da ku. Sannan aiko annabi da cikin annaba alaihi salatu wassalam. To wannan annabi mai tarin albarka shine tamma ma'anahu wa suratu su mastafahu habiban bari'un nasami, shine komai nasa ya cika, karansa ya kai tsaiko alaihi salatu wassalamu, wato ya cika, ya haura 10 ba ma tara ba, za a ce wai tara ke bai cika 10, shi ya haura 10 alaihi salatu wassalam. Komai nasa ya ji. To Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi sallallahu alaihi wasallam zuwa duniya, zuwa mutum da aljan, ya aiko shi zuwa alam gabaki ɗaya. Akwai wato aike na takarimi wanda Allah ya wasu kamar su mala'iku su za su ba da gaskiya da shi, amma su ba ɗora musu aka yi bin yin ibada ba, amma sauran mutum da aljan su ne za su bi shi alaihi salatu wassalam, su bi shi Allah ibada ladan wannan. To wannan annabi mai tarin albarka, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sauka masa da littafi. Wannan littafi shine Alqur'ani. Duk manzannin da suka wuce alaihi salatu wassalam, idan aka sauka musu da littafin, to kuma ba a kare littafin a bashi lamuni. In an so sai son zuciya shiga ciki, sai a lalata shi, sai a birkita shi, a cika shi da abin da rai yake so. Amma Alqur'ani sai Ubangiji ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wannan Allah ya bashi kariya. Annabi alaihi salam ya yi iya ƙoƙarinsa alaihi salatu wasallam wajen kare wannan littafi da tausiki a kansa. Idan ya sauka alaihi salatu wassalamu zai karanta wa sahabbai ruwanullahi alaihim. In ya karanta musu sannan za su rubuta. Idan an rubuta zai tambayi wanda ya rubutun ya karanta masa. In ya karanta masa ya ji, in ya daidai ce haka ne. In akwai abin da suke kansa larabci sakada, wani abu ya saraya, sai ce da shi ka cire kaza, sake rubutawa. In ya rubuta ce karanta, sai ce a kiran wani a bashi. Idan mutum ya musulunta sai ce haɗa shi da wani a ce a koya masa Alkur'ani. Annaba sai dinga yin haka. Wannan littafi ya shekara 23 yana sauka, sannan ya gama cika cif cif cif. Annaba sai tafi ya bashi a haka a hannun mutane. To sai bayan annaba sai ya bar duniya kuma zamanin suna Abubakar radiyallahu anhu aka zo aka rubuta Qur'ani a mushafi. Bayansa kuma sai na Umar radiyallahu anhu ya zo ya karɓa, ya tafi ana nan. Bayansa sai na Usman radiyallahu anhu ya zo ya karɓa. To aka fara samun saɓani na ƙira'a, sai ya sa aka rubuta Qur'ani a bisa lahaja wato na Qurayshawa, shine wanda yanzu muke amfani da shi. To wannan littafi mai tarin albarka ya ƙunshi duk abin da ɗan adam yake da buƙata a duniya da lahira, har ma da rara. Abin da ya sa na kawo mana wannan shimfiɗa nake akan maganar da zan yi. Annabi alaihi salatu wassalamu Allah ya aiko shi ya gaya mana, ba wani mutum ba, ko annabi Musa alaihi salam da yake zance da Allah, idan na bayyana ba abin da zai karɓe shi gurin Allah sai bina. To amma yanzu musulmi annaba sai zai ce ai kaza, sai ce ba za su yi ba, musamman mata na gida. In an zo yin abu sai su ce su suna da son kaza. Yanzu kun ga aski da ake wa yara an haife su, mata sun soki ko maza sun bi su a haka, sun san sunna ce ta annabi alaihi salam, amma aka zo ran suna sai ce ba za a yi ba. To za a ɗauke shi a bidiyo, a ɗauke shi wai yana da suma. Wannan sumar ita ce ta sa ya kamata a bashi a gurinsu. Gobe alkiyama su tashi a kore su daga tafkin annabi alaihi salamu, mala'iku su je ce gani, su ce an kalbar da loba a daka. Ba kaga mun shiga cikin wani irin abu. Sannan san annabi alaihi salamu ne yanzu san raƙumin yara ne. Yara za su fito ƙofar gida su ga raƙumi suna ta masa kirari da kun raƙumi zololo takamuci jiga kunama nan. Amma idan zai wuce ta ƙofar gidansu, kowa gida zai koma a guje. Kowa zai cika mutane yana son annaba, amma idan aikin annaba ya taso wanda za a aje son zuciya abu Allah kai ka'in da na'in, kowa sai ce ba zai iya ba. To ga mun yaudari kanmu kenan. Amma abin da zan yi magana a kai abu guda ɗaya ne. Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi haji, ita ce ta bankwana. A wannan hajin annabi alaihi salatu wassalamu Allah ya saukar da aya wacce ta yi mana albishir, wanda Yahudawa suke cewa da su ne za su riƙe wannan ayar idi. Koyaushe ranar ta zo sai sun raya ta, sun yi bukukuwa, sun nuna jin daɗi.
Sina Umar da ce ai duk mu mun san wannan, mun san lokacin da aka yi. Ita ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Annabi sun yi wannan haji, a wannan hajin ne yayi huɗuba alayhi salatu wassalam, wadda a cikin ta ya faɗi rassa da tushe na addinin musulunci. To kalma guda ɗaya da zan ɗauka ita ce, ya nuna mana duk abin da ya zo mana da shi alayhi salamu, kuma akwai haske, an karɓa an bi. To amma shi alayhi salatu wassalam basharun ne, yana da takaitaccen rayuwa, zai tafi ya haɗu da Allah subhanahu wataala. To me zai bar mana? Sai ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaballahi wa sunnati. Wannan a kansa zan magana. Zamani ya haɗu ya lalace, abubuwa sun kacaɓe wa musulmi, har musulmi suna ganin a yau ba su da mafita. To wannan kalmar ta annaba sai ta ce mafitar mu gaba ɗaya. Tun da ya mana alkawari cewa in mata lan tadillu, ba za ku ɓata ba muddar kun riƙe wa'ina abubuwa guda biyu, alƙur'ani da sunnar annabi alaihi salam. Alƙur'ani kuma an yi tausiƙin sa, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. To kafin na yi, ina so in ja hankalinmu cewa wani irin littafi ne mai tarin albarka wanda yake da larabci mai ma'ana mai zurfi da usulubi mai ban mamaki. Littafi ne wanda yake a duniya ba a taɓa wani abu mai muƙiya kamar sa ba. Sannan muƙiyan mayaƙa ne, kuma makamansu komai ya ji, amma tun daga ran da ya sauka har yau ba a samu wanda ya soki ƙur'ani ya soku ba. Dole sun haƙura. Har balarabe wanda ƙur'anin yake sauka a zamaninsa, wanda yake jin shi gwanin larabci ne, sannan kuma yana da na'ara arabiya, ɗabi'a ta balarabe da baya son wulakanci. Bari ku ji kalmar balarabe an tarata ɗan Shaddad yana ce hakim siyo faka fi riqabil uzzali wa iza nazalta bidari zullin farhali wa iza aljabanu nahaka yawma karihatin khawfan alayka min izdihamil jahfali fatruk maqalatahu wa la tahfal biha wa qadim iza haqqal liqafil awwali la tasqini ka asal hayati bi zillatin bal fasqini bil izz ka asal hanzali ka asal hayati bi zillatin ka jahannamin wa jahannamin bil izz adibu manzili. Shi yana cewa da zan yanke duk baitukan ɗauki abin da nake so. Yana cewa la tasqini ka asal hayati bi zillatin, kar ka shayar da ni gidauniya ta rayuwa ta hanyar wulakanci da tozartarwa. Bal fasqini bil izz ka asal hanzali, idan akwai girma da mutunci to nan nage guna ka bani zan sha. Yace wato gidauniyar rayuwa idan akwai wulakanci kamar jahannama take. Sai ce kai ina gaya muku jahannama idan ba wulakancin da yake cikin ta ba gurin zama ne mai daɗi. To haka balarabe yake. Amma Qur'ani ya ce fatu bi suratin min mislihi wad'u shahada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina. Suka kasa. A ƙarshe ce la'in istama'atil insu wal jinnu ala ay ya'tu bi misli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Suka kasa. Sannan sai ce aina ma ushizu suqifu ukhizu wa qutilu taqtila. In za akwai abin da za su ce duk a kashe su, in akwai abin da za su su rusa Qur'anin to wannan shine zai ja, amma suka kasa. Haka suka haƙura har zuwa yau. Wa'anda suke ƙalubalantar Qur'ani masu ilimi ne, suna da abin duk da za su iya, amma sun haƙura sun bar littafin nan bayan da za su yi da shi. To saboda haka wannan littafi yana da wahala, ana buƙatar musulmi su zauna su karatu su dandake su gane shi. Sai muka yi sa'a yanzu da malam izo sai ya karanta ayoyi na Alƙur'ani, ya maganar hijira wacce annabi alaihi salatu wassalam yi. To akwai wani abin usulubi guda ɗaya na Ƙur'anin da nake so mu fahimta. Yana cewa annabi alaihi salamu a cikin kogo da shi da abokinsa suna Abubakar radiyallahu anhu yana cewa la tahzan inna Allaha ma'ana. To ashe yake ce anzalallahu sakinatahu alaihi, Allah ya saukar masa da nutsuwa. Amma wa ayyadahu bi junudin, ya taimake shi da wata runduna lam tarauha. Waje ala kalimatal ladzina kafaru sufula wa kalimatullahi hiya al-uliya.
To wannan gurin iya wayannan kalmomin ba su da alaka da kogo, ba su da alaka da hijira, amma kaga gora ɗaya ce. Wannan kalmar da ƙur'anin yake faɗa, yake cewa anzalallahu sakinatahu alaihi, yana da alaka da hijira, amma anzala ayyadahu bi junudin lam tarawha kuma Badar yake magana, Badar ce. Ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufula wa kalimatullahi hiyal uliya. Kaga a gora ɗaya ce, amma ya bar magana hijira kuma magana yaƙin Badar wanda sai bayan shekara 2 aka yi. To da haka littafi ne mai tsada wanda idan kana so ka san shi sai ka iya larabci, sannan ka fahimci yadda usulubin sai ke da yadda ake tafi da shi. To Annabi alaihi salam ya ce ya bar mana wannan littafi, idan muka riƙe shi ba za mu ɓata ba har abada. Ubangiji ya ta kiran mu da sunan ya ayyuhal ladzina amanu, ita ma wannan kalmar da ita ya fara, malakum idza qila kum infiru fi sabilillahi thaqaltum. Idan aka busa dabur, Hausar zan yi nema yau, na faɗa na ce wancan, na ce gidauniya, ba ko ne yaro ne san gidauniya ba, karkasha da ni gidauniyar rayuwa da wulakanci. Ta ce me yasa in aka busa dabur ya saƙaltum sai ku lankwashe ku yi zaman ku a gida? Araditun bil hayati dunya min al akhirah, kun zaɓi duniya kun fita fita ta a lahira akan lahira ne. To wannan littafin yayi kiran allazina amanu sama da so 80 dan ya busa mana rai da muka mutu ba shiga cikin aw man kana mayyitan fa ahyaynahu faja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kamar masaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha, shi fidda mu ike. To wannan littafin yana ɗauke da tarihi, yana ɗauke da ilimai iri-iri da abubuwa ga sunan barjik a cikinsa. Amma da Annabi sai ce ya bar mana shi, ba za mu ɓata ba muddar mun yi riko da shi, kuma ya bar mana sunnarsa alaihi salatu wasalam, ba za mu ɓata ba muddar mun yi riko da ita. To za mu ga yadda duniya ta shiga fagauniya yau, a ruɗe ake. Farko, Allah ba shi da kima a zukatan musulmi sai abin da aka ba a rasa ba. Manzon Allah sallallahu ba shi da kima a zukatan musulmi sai abin da ba a rasa ba. Qur'ani ba shi da kima a zukatan musulmi sai ba abin da ba a rasa ba. Musulunci ba shi da kima a zukatan musulmi sai abin da ba a rasa ba. Abin da musulmi suka sani yanzu suke kiransa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, ita ce dukiya, ita ce dukiya. To abin da muka samu kanmu kenan, babu abin da ake girmamawa. Igiyar aure ba ta da kima, wanda kowa ta hanyar sa izo. To ƙur'anin nan shine kaɗai zai iya dada mu kan hanya. Sannan bayan rashin kima kuma babu jajircewa, da abin da ya zo kowa rago ne. Wannan ku ga Ubangiji ce me yasa aka busa dabur ba kwa fita? A ƙarshe sai ce in kuka ki fitar, Allah zai canja ku da waɗansu, ko ba za ku cuce shi da komai ba. Ya zo ya ce Annabi sai in ba ku taimake shi ba, Allah ya taimake shi lokacin yana shiga kogo. To zai akwai jajircewa da babu ita yau. Sannan na uku, mutanen yau muna da bakin ganga. Kafin ka sami bakin tambari yau sai ka busa, sai ka tona za ka samu bakin tambari. Bakin ganga ne, kowane ya buga nan ya buga nan. Sannan sharri yawo ike ta yi, ana ta yaɗa shi da ƙarfin mulki da dukiya da ilimi. To da haka duniyar yau ta zama ta dame gaba ɗaya kamar teku ce ta ɓalle. Amma wannan littafin shine zai iya dawo da mu kan hanya. Naka ba zan ɗauki maganganu masu yawa ba, zan ɗau abu guda ɗaya wanda zan ba mu misali na gaskiyar Annabi alaihi salam da cewa wannan littafin shi zai cece mu, ba za mu ɓata muna riƙe da shi. A gora ɗaya Ubangiji ya ajiye mana abin da yake nema a kan musulmi kullum so abu guda 10. Yau tun da asuba da muka farka daga bacci, wannan goman tana kanmu har mu sake kwantawa. Ko daga bacci ka farka, wannan goman tana kanka. Akwala ayi halin ita ce Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana.
Wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Wannan goma akan kowa iki. Farko Allah ya ce wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah, kar ku haɗa bautarsa da komai. Idan ku zaka bauta wa Allah, to bautar sai ta samu abu uku. Na farko, sai kana da imani da Allah subhanahu wataala, da imani da manzon da Allah ya aiko, ka yadda gaskiya ne. Sannan na biyu, abinda zaka yi sai kai ikhlasi saboda Allah kake. Na uku kuma sai akwai mutaba'a, yanda aka koyar haka kai. To wannan shine na farko da ya ce wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a. To wannan abin da ake nema a kanmu a yanzu, tambaya zan mana, akwai wani tela a unguwan nan da ya koyi ɗinki ba tare da zuwa aka koya masa ba? Sai da ya je ya bauta ya yarinta aka koya masa. Akwai magini da haka kurin itashi yake gini har ya zama gwanin gini? An samu? Kai mai ɗana ƙosai sai da aka koya mata, mai jefa ɗan wake sai da aka koya mata. Amma mutum nawa ne suke sallah ba a koya musu ba? Wannan abudullah wala tushriku bi shay'a ana aiki da ita. Duk mutumin da ya tsaya gaban Allah ya karanta Fatiha ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, Allah zai kalle shi. Da gaske ko kace ni kaɗai kake bautawa, zai kalle ka ya auna zuciyarka, tana da hukunce-hukunce guda 5. Ya auna harshenka yana da hukunce-hukunce guda 10. Ya auna kunnenka yana da hukunce-hukunce guda 5. Ya auna idonka yana da hukunce-hukunce guda 5. Ya auna al'aurarka tana da hukunce-hukunce guda 5. Ya auna ƙafarka tana da hukunce-hukunce guda 5 da wata 5 ɗin 10. Ya auna hannunka haka, ya ga dukkaninsu kana bin sa da su. In ya ga baka bi sai ce ƙarya kake. Kuma sai kai ka kuma riga ka yanke wa kan hanzari ka ce da shi maliki yawmiddini, shi ne mamallaki ranar sakamako, duk abin da kai sai ya dawo da shi, kuma sai maka sakamako a kai. Shi yasa ce man amila salihan fali nafsihi wa man amiya fa alaiha wa ma rabbuka bizallami lil abid. Qur'ani baya rarrashin kowa, ko kai ko kar kai, kai ta shafa. Shi yasa annabi sai na bar muku wannan littafin, in kuka riƙe shi ba za ku bata ba. Ba zai rarrashe ka ba, abin da zai maka sai dai ka bi kawai. Bana mantawa, wato zan dan sauka kaɗan ba mu wata kissa. Mun taɓa zuwa Saudi Arabia da wani ayari namu daga Kano. Wai sai aka ce mana akwai wani matashi, shine mafi ƙanƙanta professor a duniya a lokacin, youngest professors in the world, kuma na mathematics ne shi. Sai yake takama cewa duk wani masanin addini in ya haɗu da shi sai ya jefa masa shakku a addinin. Sai aka yi sa'a aka ɗauko shi aka kashi Saudi Arabia. Da magariba yana mota, sai ji ana kiran ana karatun sallar magariba, sai ja ya tsaya, sai tambaya ina ake wannan, aka na sai ce sai ya je. Da aka gama sai ya leƙa ce wa yake wannan karatun, aka nuna ba, sai ya tambaya me yi wannan. So da abin ya ba shi mamaki irin yadda ya ji na gama Ƙur'ani amo yana fita. Sai aka ce masa, ya masa bayani, ai kaji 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 kaji. Da ya gama ji sai ce wannan amsoshin da ya bani ba shirya su yi yanzu ba, tunda baga tatan na masa tambayar, amma kuma ya bani amsoshi a tsare, na tabbatar ya imani shi, to ni ma a bani littafin zan je in nazari. Da aka yi sai ce zai ya musulunta. Amma dalilinsa ɗaya, ya ce bai taɓa ganin abin da yake faɗar gaskiya baya rarrashi ba sai wannan. Ko ka karɓa ko ka karɓa, in ka karɓa gaskiya tana nan gaskiya, muka ƙi karɓa ma tana nan gaskiya, kai ta shafa. Yasa annabi sai ce ya bar mana shi, in muka riƙe shi ba za mu ɓata ba. To na fito mana da gaba ta ɗaya, bautawa Allah, kar ka haɗa bautarsa da komai. Kuma na fitar mana da fuska da za mu gane da gaske muke ko ba da gaske muke, ko ya muke yi ko da ka muke. Sannan na biyu sai ce wabil walidaini ihsana, Iyaye a kyautata musu. A wata surar sai ya fito ya yi fashin baki, ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma la taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa khafil lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura. A wannan ayar yana ce Allah ya yanke hukunci, yayi dikiri wanda ba za a canja shi ba har abada, ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah. Sannan mahaifa ku kyautata musu. Sannan sai ya ce wajen kyautata wa mahaifan za su kai wani lokacin kama karya. Shi sa ce in ma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma, ɗaya daga cikin su ya kai kwanukan girma ya manyanta itsufa tukub, ko kuma duk su biyun suka shiga ƙorafi, kai musu abu ƙanƙani su yi maka hancini, sannan kuma suka tsotse ba sa jin shakkaka, duk abin da suka za su yi maka ma kariya, abin da yake na zamanin sai ce a zamanin ka haka za ka yi. To sai Allah ya ce la taqul lahumu uffin, karka ce da su kashi, duk abin da suka maka komun nauyin su karka ce da su kashi. To bayan ya ce la taqul lahumu uffin, sai ce wa qul lahumu qawlan karima. In zaka faɗa musu magana ta girma zaka faɗa, shi sa ba a son kama sunan mahaifa, sai dai a saka ya musu baba ko baba. Shi sa Qur'ani dinga gaya mana Annabi Ibrahim alayhi salam yana cewa ya abati, Annabi Yusuf alayhi salam ya abati, duk haka suke gaya mahaifansu baba baba baba. To qul lahumu qawlan karima. Sannan ya ce wa khafil lahumu janaha zulmi minar rahma, ka tausasa musu sasanninka na jin kai. Idan mahaifanka suna nan baka da mallaka, baka da wani, kawai su zaka dinga kallo, wani abu zai matse su a'a, ya matsa su a'a, ka kyautata musu, ka bi su sau da kafa. To bayan ya faɗi wannan sai ce wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, ka dinga roƙon Ubangiji aka ji kansu kamar yadda suka raine ni ina karaman yaro. Lokacin da suka raine ni ba ni da hankali, idan aka ajiye maciji mai rai sai in kama, in aka aje zinare aka aje garwashi zan bar zinaren ɗau garwashi na yafi zinare ja. Amma suka dinga tallafa ta tun ban san bambancin tsakanin jiya da yau ba da gobe, har sai da suka sanar da ni. Tun da ban san bambancin takalmi na kafar dama da hagu ba sai da suka sanar da ni. Tun ban san bambancin riga ta daidai da bebe ba sai da suka sanar da ni, har na zama mutum. Allah ka ji kansu. Sai Qur'ani ya ce in takunu salihina. Shi ma na so mu gane usulubin Qur'ani, sai ya datse kalmar jawabin in takunu salihina, sai ya tsaya. In kun zama mutanen kirki, sai ya cire kalmar fabiha wa ni'imat, to madalla. To innahu kana lil awabina gafura, ta ma ya cire kalma wa illa, in kuma ba na kirki ba ne to innahu kana lil awabina gafura, ƙofar sa abu take in kada zai karɓe ka. To wannan shine alqur'ani. To wannan shi ma kan mahaifa kenan. Saboda ka ƴaƴa a yanzu sai mutane su duba su ga wani irin abu suke wa mahaifa. Abdullahi dan Umar radiyallahu ya haɗu da wani yana kewaye Ka'aba da mahaifiyarsa, shi ke goye da ita yana dawafi. Sai ce masa mahaifiyata ce ka ga na zo da ita ji ina dawafi da ita, idan na tashi ne nake mata wanka, nake canja mata kaya, ni nake samun ɗan abinci da ɗan ɓargon ɓararraka dinga sa mata a baki da ɗan yatsa tana sha, na biya ta haƙƙinta. Sai ce ni shi ƙwaya ɗaya da ta a wajen naƙudar ka baka biya ta ba balle sauran, baka biya ta ba. Saboda haka Ubangiji ya haɗa haƙƙinsa da na mahaifa guri ɗaya. Wajibi ne 'ya'ya su zama suna bin mahaifa sau da ƙafa. Sannan idan mahaifan nan sun mutu, to yin addu'a, wanda zai wa mahaifansa addu'a sau 5 a rana baya cikin mutanen kirki, kuma amma baya cikin mutanen kawai, yana cikin tsaka-tsaki. Amma in ya gaza 5 to ba mutumin kirki ba ne, an yi haura 5 to an sa cikin mutanen kirki. Sannan zumuncinsu, duk wanda yake da dangantaka da su ta jini to sai ka sadar, wanda yake da dangantaka da su ta aminci sai ka ci gaba da ɗorawa. In ba kai ba shikenan ka yanke zumunta, sai mutum ya zama aqul liwalidayhi. Gobar kiyama sai Allah ya musu mutum hukuncin cutar iyaye.
To wannan shine a gaba ta biyu da ake neman mu kullun akan musulmi, Allah ne neman wannan bin iyayen nan. To ba Ubangiji ya ce wa bil walidaini ihsana, sai ce wa bizil qurba, sai kuma zumunta. Shi ma zumunci, dangin mahaifi da dangin mahaifiya, dole sai an sada zumunci. Komun nisan abin, in dai ka san akwai dangantaka ta jini, to dole sai ka sadar. Sadarwa kuwa wato ta ƙunshi haɗuwa. In wani abu ya taso ka je, in wani abu ya taso su zo. In kuma ka je suka ƙi zuwa, to ka kuyi biki ka ci gaba da zuwa. In ka je sai sun zo sannan za ka je, to ba kuma ibada kake ba, biki kuke yi. Ka je sun maka. In nasu ya taso ka bayar, in naka ya taso su ƙi bayarwa, to kaka damu, ka ci gaba. Idan suna kana mutunta su, su suna tozarta ka, ka ci gaba, saboda ibada ce. Sannan idan Allah ya hore maka kana da abin hannu, sai ka ɗebi 'ya'yansu ka ta taimaka musu. In ma ɗauko za ka yi ka raine su, ka raine su. Wanda za ka yi aure ka aurar, wanda za ka sa makaranta ka sa, wanda za ka biya wa bashi ka biya masa, wanda za ka yi masa gida ka masa kana da iko. Wannan sada zumunci ne. In akwai nisa tsakani, ko ta waya ku yi magana, ko wani ne za ci garin da suke, ka ce da Allah in ka je ka ce ina gaida su wane su wane su wane. Wannan sada zumunci ne. Kuma duk abin da za su yi maka na rashin daɗi, to ka haɗiye, saboda ita zumunta ibada ce kamar sallah. Duk wanda ya yanke ta, ya yanke hanyarsa ta shiga aljanna. Domin Annabi alaihi salam ya ce da mu ita zumunta lokacin da Allah ya gama halitta sai ta zumbur ta miƙe ta ce, Ubangiji, ina da ƙara. Mece ce ƙarar ki? Ta ce ina jin tsoron yanke ni. Sai ce ne muke alƙawari an wanda suka rayu a duniya in suka sada ki zan sada su da aljanna, zan shigar da su aljanna, wanda duk suka yanke ki zan yanke su daga rahama. Annabi alaihi salam ce ran da aka tashe kiyama, ana tashin kiyama zumunta za ta miƙe, za ta ce Allah alƙawarin ka, sai ce ai zan cika, kuma sai ya cika din. To a yanzu ina so mu ja hankalin kuma iyaye. A nan kuma laifin iyaye ya fito fili, ko uwa ko uba, musamman iyaye mata, da sun samu matsala da 'yan uwansu sai su tara 'ya'yanta ce ka ku ƙara mu'amala da su. Wannan in ta mutu wallahi sai ta so ta dawo duniya ta warware wannan, ba za ta samu dama ba. Don masu hankali su ne wanda Allah a cikin suratul Ra'adi ya jero sufofinsu a ƙarshe sai ke cewa yasiluna ma amara Allahu bi an yusala, suna sada abin da Allah ya ce a sadar, shine zumunta. Me ya sakamakon? Sai ce ula'ika lahum uqubad dari, suna da kyakkyawan gida, ita ce aljanna. Amma wanda su kuma ya kada'una ma amara Allahu bihi an yusala, wanda suke yanke abin da Allah ya ce a sadar, sai ce ula'ika lahumul la'anatu wa lahum su'ud dari. Wannan la'ana ta tabbata gare su, ko mummunan gida ya tabbata gare su. In ta ce kar ka ƙara zumunci da 'yar uwata wance da zuri'arta, kar ka saurare ta. In ta hau kujerarta ta uwa, kai kuma hau kujerar Allah da shi ya bata inkwa, ya kuma bata wannan yancin ta hakan. Da ya so ya ce yanka ta za a yi kamar ragon layya a samu ragon layya a samu lada, an ka yanka ta za ka samu lada. Shi ya so girmama ta, bai kamata ya girmama ta kuma ta keta alfarmarsa ba. Abin da ya ce yana so ta ce ba ta buƙata. Dole a yi haƙuri. Iyaye in sun samu saɓani da 'yan uwansu, kar su shigar da 'ya'yansu, su kuma 'ya'yan su iya ƙoƙarin za su yi su sasanta iyayensu a kan rigimar da suke ci, kar su shiga su sake wato hassala wutar ta ci gaba da ƙaruwa. Waɗansu bayan Allah da muka taɓa haɗuwa da su suke cewa akwai wa da ƙani suka shiga rigima ƙasaitacciya. To shi wan yana da manyan 'ya'ya, sai ya kirawo babban ɗansa ya ce tashi ka bubbuge shi. Ƙaninsa ne, uwa ɗaya uba ɗaya ce da ɗansa ya bubbuge shi. Sai ya shiru. Ka tashi kam? Sai ce baba ashe zan da ke ka kenan, ai da kai da shi duk abu ɗaya ne. Sai ƙanin ya ce to daga yau gaba ta ƙare, yaro ya koya mana hankali, mun zama mu da hankali, yaron mu shine mai hankali, ko me za ka min na daina da ka taka. Daga ran nan gabar ta mutu. Saboda ɗan yayi hankali ya sada wannan zumunci, amma da ya goyi da baya shi kenan abu ya lalace. To wannan shi ma ana neman sa akan kowane musulmi a kullum. Wa bizil qurba. Sannan wal yatama, sai marayu, su ne wanda iyayensu maza suka mutu suna ƙanana, ba wanda uwarsa mace ta mutu ba. A dabbobi Dabbar da uwarsa ta mutu ita ce marainiya. A mutane wanda ubansa ya mutu shine maraya. So da wanda ubansa ya mutu ba su balaga ba, to marayu ne. Musulunci yana neman a girmama su, a ƙoƙari a kula da su, a koya musu ilimi, a koya musu sana'a. Idan akwai dukiya da aka mutu aka bari, a inganta dukiyar, sannan a koya musu yadda dukiyar za ta inganta. Sannan an gama, to sai kuma a nemi shaidu a danka musu dukiyar su. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wa ashidu alaihim. Sai a kafa shaida sai a ba su, amma ba a bar su koyi shaye-shaye ba, a banda da su su dawa dan a cinye dukiyar. To wannan an yi haka ba a kyauta ba. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam yana ce ana wa kafilil yatimi ka hatini fil janna, da ni da mai kula da maraya kamar haka muke aljanna haka.